والله لا يحب كل كفار أثيم.
Innal ladina.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Wato Allah Ubangiji yana shafe albarkar riba fi duniya wal akhirah. Yana shafe albarkarta a duniya, sannan kuma yana shafe albarkarta a lahira. Duk da yake cewa wasu malamai sun raba abun biyu ne, wasu suka ce albarkar a lahira ce za a shafe, amma a duniya mutum na iya ganin kuɗin shi ya yawaita, ya yi yawa. Wasu malaman suka ce a'a, a duniya ne za a shafe, ba ma a ina ba, ba ma a lahira ba, ma za a bashi ma ya tafi lahiran ba. To sai muka haɗa duka fassarar guda biyu. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da yamhaqullahu riba shine idan ya yi sadaka ba za a amsa ba da kuɗin riba, in ya je hajji ba za a amsa ba, duk wani abu da zai yi na ɗa'a da dukiyar to kuma Allah ba zai amsa ba. Kun ga kamar Allah ya ɗebe mene? An ɗebe albarkar dukiyar kenan. Amma wannan matsala ce wanda malamai suna da saɓani a kai. Ita wannan ba matsala ce wanda malamai suna da saɓani a kai. Shin mutumin da ya yi amfani da dukiyar haramun ya je aikin hajji, hajjin shi na nan ko hajjin shi baya nan? Malamai suna da maganganu na ilimi akan wannan matsala. Mun fahimta ko? Amma ka je da dukiyan halal ya fi kwanciyar hankali, ka fita daga cikin dukkan wani ruɗani da kuma saɓani. To yamhaqullahu riba amma wa yurbi sadaqat. Allah kuma yana renan sadakoki, yana sanya ma sadakoki albarka. Mun fahimta? Ka cire dukiyarka ta halal ka yi sadaka a ciki, sai Allah ya maye ma gurbin abin da ka ciyar da linkin ba linkin ba tare da ka cire ba ba. To riba ba ta da albarka, amma sadaka ita ke da albarka. Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Allah baya son dukkan wani mai butulci, mai kafirci, kuma athim, mai yawan saba ma Ubangiji. Kenan wannan gaba tana nuna mana kenan daga cikin sifofin Allah akwai so kuma akwai ƙi. Allah baya son mai kaza, kenan yana son wanda baya yin kaza. Allah ka so mu, ka so mana aikata abin da kake so kuma ka yarda da shi. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribuna ila hubbika ya Allah. Innal ladhina amanu, lalle wanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka nagari, wa aqamus salata, suka tsaida salloli, wa atawuz zakata, kuma suka riƙa ba da zakka ta farilla da zakka ta nafila. To wa'annan su ne lahum ajruhum inda rabbihim, ko suna da ladaddakin su cikakku a wurin ubangijinsu, kuma ba su da baƙin ciki a wannan duniya, kuma ba sa tsoro game da abin da za su bari a baya ko abin da za su riska a gaba, kuma ba za su yi baƙin cikin abin da za su bari ko abin da za su je su riska ba. Duka Allah zai ɗauke musu baƙin ciki da ainihin wato damuwa. Ina son mu kai ƙarshen ayoyin riban nan ne, shi yasa wannan ayoyin nake ɗan shafa su muke wucewa. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
Na'am, Allah Ubangiji yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullah, ku ji tsoron Allah. Kana da imani, Kuna da imani, muna da imani, to wannan kiran na masu imani ne. Bayan an gama bayaninta da halin masu cinta, sai kuma Allah ya ware masu imani, ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, wa zaru ma baqiya minar riba, ku bar dukkan abin da ya kingi, abin da ya rage na riba, in kuntum mu'minina, in dai ku masu imani ne. Menene abin da ya saura? Duk transaction ɗin da aka yi shi da riba, mutum bai riga ya amsa ribar ba, sai ya ji wa'azi, to yanzu uwar kuɗin shi zai amsa. Mun gane ko? Interest ɗin da za a bashi ɗin, to yanzu in ya je ba zai amsa da interest ɗin ba, zai bar interest ɗin ne ya anshi mene? Ya anshi uwar kuɗin. Shine wazaru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Allah ce fa in lam taf'alu, idan ba ku hannu ba bayan kun ji wa'azin kuma kuka ce sai mun cin, don wani in kana maganar riba zai riƙa, ko bai faɗa maka ba a zuciyar shi yana ganin ya za a rayu ma ba a yi irin wannan ba ne. Wallahi akwai su a cikin mutanenmu, wasu in kuna magana ko ana maka tambayoyi a kai kana ba mutum amsa, za ga wani yana kafewa akan shi ya fai tambaya, wani malami ya ce mai kaza ne, kuma in ba wannan ma to ya za a yi a yi kaza. To Allah ce fa in lam taf'alu, idan ba ku hannu ba, to fa'zanu bi harbin min Allah, to ga shela, ku yi shiri da yaƙi daga Ubangiji wa rasulihi da kuma manzansa. Ku yi shirin yaƙi da Allah da manzan Allah. Ba sai an faɗa maka ba, duk wanda ya ɗauki aikin da aka ce wai da Allah ko da manzan Allah, ba shi ba kayan shi, ba wata nasara da zai samu ta kusa, balantana ma ta nesa, babu. Ya shiga uku, ya lalace. Abdullahi dan Abbas yake cewa ranar alkiyama za a ce min mai cin riba, khudh silahaka lil harb, zo ɗauki makaminka ka je ka yaƙi Allah da manzon Allah. Saboda haka wata rana wani mutum ya zo wurin Imamu Malik, Malik ɗan Anas, sai yake ce mishi, wato ya ga wani mutum ne ya sha giya ya bugu, sai yana ƙoƙarin ya yi himma ya samu ya shiga cikin wata. Sai ya ce na rantse da Allah, in har akwai abin da mutum zai sa a cikin cikinsa wanda ya fi giya muni a duk duniyan nan, to matata ta sauka. In dai har, wato yana nufin cewa babu abin da ya fi giya mene muni. Gashi nan mutum ya sha ta, kuma gashi nan yana so ya je ya shiga wata. Kamar yadda gayu yanzu sun sha sun bugu, zai hango ƙashin tirela, ya hango shiga wani wuri can kawai zai shiga ya wuce, ko ya riƙa gaida tumakai, ko yana gaida ina wuni, ina wunin ku, ta riƙa gaya mai ƙarya. Shi sai yake ganin abin ya saba mu hankali, sai tambayi Imam Malik, to wai ya matsayin matata? Shi dai a iya fahimtarsa har in akwai abin da ya fi ta muni, to shi matar shi mata sau. Wannan shine aimanu talaq. Malik dan Anas da ya zo masa da fatawar a lokacin farko sai ya ce mishi je ka dawo hina nazari akan wannan fatawar taka. Malik dan Anas fa ya ce a ai kaza, a'a kawai ce hina yi nazari. Ya ƙara dawo mishi ya ce irje hatta anzura fi amrik, ka koma sai na ƙara yin nazari game da abin da ya shafi lamarinka. Ya je nazari, ya nazari, can ya ƙara dawowa sai ya ce mishi ka tafi, matarka ta sauka. Ya ce saboda na buɗe ƙur'ani na yi nazari na duba na gano cewa cin riba ya fi shan giya muni. Saboda babu wani abu da Allah ya shelanta wurin mu'amala na ci in banda wancan ƙiyayya da waliyinsa wurin mu'amala, to babu abin da Allah ya alaƙanta shi da cewa zan yaƙi wanda bai daina ba. Ya ce to kaf a ƙur'ani bayan illar shirka to babu abin da ya kai riba kuma. Ya ce kuma matarka ta sauka. Allah ya ce mene? Wa in tubtum ko?
Ai mun ma fassara ko a ma'ana in kuka tuba kuka daina, to falakum ru'usu amwalikum, to ko amshi capital ɗinku, ko amshi uwar kuɗinku, la tazlimuna wa la tuzlamuna. Kada ku yi zalunci wurin amsa, kuma kada a zalunce ku. Kada idan ka je ka ce sai ka ƙara, kai kuma in ka tashi mai da mashi kar ka ce mishi to ai ni ma na ɗan juya kuɗin na wahala, kai ma ka ɗan mun discount mana. Kar a cutar da shi, kuma shi ma kar ya mene, kar ya cutar. Duk da yake akwai masu fahimtar cewa in har kun kulla transaction ɗin an riga an yi agreeing, to in ka tashi zaka amso har da riba, amma ribar kai ba za ka ci ba, sai da a yi disposing ɗinta, amma zai ba da har da wannan ɗin. Akwai wanda suka tafi akan wannan, kamar wannan a cikin tafsir Ayatul Ahkam na Muhammad Salih ibn Uthaymin, a ciki za ku ga akwai wannan maganar. Yan uwa, riban nan tana da hatsari sosai. Na karanta mana hadisin da aka ce wani zamani zai zo ma mutane ko ka samu kaman ma kowa he ya ci riba, wanda bai cin ba kuma ƙurarta za ta zo ta riske shi. Akwai hadisi wanda yana cikin Musnad na Imamu Ahmad, kuma wasu da daga cikin malamai sun inganta hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato dirhami guda ɗaya na riba, dirhami yanzu kamar ka ce naira ɗaya da mutum zai amfana da ita ta riba, to muninta da hatsarinta ya fi tsanani da girma a wurin Allah fiye da mutum ya je ya yi zina so 36. Ka ci ƙwandala ta riba, to munin wannan ba zai yi daidai da wanda je ya yi zina so 36 ba. Kai kuma ba cewa aka yi ka ce to ai gara ni ma zina nake yi da wanda yake cin riba. A'a, ba ƙofa ake buɗe maka ba, kowanne muni gare shi, amma ana so ka gane munin wannan ɗin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa riba tana da ƙofofi, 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 a wata ruwayar guda 99. Amma ƙofa mafi sauƙi wadda shiganta ita ce mafi sauƙi cikin 99 ɗin nan shine kamar mutum ya kwanta da mahaifiyarsa. Ta cikin ƙofofin riban wannan ita ce wadda kamar ba komai ba. To sai ka kalli munin a ce mutum ya kwanta da mahaifiyarsa a duniyar masu hankali, ba duniyar dabbobi ba. Ai wani abu ne wanda hankali bai kamawa ko? To kaman wannan shine ke daidai da riba mafi sauƙi. To ina tunaninka ga ta biyu, ta uku ko ta 99? Ashe kenan duk wani abu wanda yake da shubuhar riba, to lalle lalle mutum ya ƙoƙari ya ƙaurace mata, ya ƙoƙari ya ƙaurace. Babu shakka wani abu ne wanda yake unanimously malamai sun yarda banki harka suke da riba. Saboda aiki a banki lalura ne, amma in dan son kanka ne, dan jin daɗin ka, bai halasta ba, haramun ne. Amma ya zama ba aiki kana yi, in ka samu wani aikin zaka bar shi kaza kaza, shikenan. Amma ba wani tawili, ba wani kaza, ba wani kaza, saboda mu'amala ake da riba. Kaso mafi tsoka abin da banki ke dogara da shi akwai interest. Interest riba ne, amma ana cewa interest ne kawai don abin yayi daɗin ji a amshe shi. Da Larabci a ce fa'ida bankawiya. Eh, wai fa'ida bankawiya, har wani abu mai daɗin ji ko? Eh, fa'idatul bunuk, bank interest. Riba tana nan a riba, asalin ta usury, ba shine riba ba. To duk wani abu da za kullu qardin jarra manfa'atan fa huwa riban. Saboda duk wani abu da za ka yi na transaction, ɗan uwa, duniyan nan nawa take? Duk abin da ka wahala wurin tarawa, wurin tarawa, wurin tarawa, akwai wata rana guda ɗaya kuma da za a zo a taru kuma a raba. Kai kaɗai ka wahala fa. Wani lokaci kana son ka ci ma ka ƙi ci, kana son ka yi wannan ka ƙi, amma kana nan kuma za a zo ne sai an taru kuma za a raba. Abin da kai shekara da shekaru kana ta tarawa, wa jama'a fa au'a ko, to sai a zo wata rana kuma sai a ce an raba kuma.
Kuma ba za su taɓa haɗuwa ba kuma har abada. Kai ka rabu da su, su ma sun rabu da kai, kuma an raba ma mutane. Kuma wani lokaci har da maƙiyinka za a ci wannan abin da ka tara. Wanda a nan baka isa ka bashi ba, shi ma ba zai zo kusa ba, wala ka bingire kuma da shi za a zo a ci. To don me za ka wahal da kanka ka je kana ɗaukan abin da kai za ka je ka amsa tambaya a kan shi? Duka duniyan nawa take? Wahala ba za ta kashe mutum ba sai kwanan shi ya ƙare. Daɗi ba zai tsawaita maka rayuwarka ba. To don me ba za ka haƙura ka ci halal ɗinka ba? Na?
Shi daɗin gajartarwa ma yake. Cin mai, siga.
To don me? Ku gaya mun wanda wai saboda bai samun kuɗi aka ce ya yi ƙarancin rai. Kowa abin da ya ɗiba, ba magana sun fi daɗewa, kowa abin da ya ɗibo kawai shi zai ci. Talauci ba a san shi, ‘yan uwa, amma ka sani kuma ba zai kashe ka ba sai kwananka ya ƙare. Mun karanta mafi yawanci kuɗi akan fara tara su ne bayan ka kusa mutuwa. Bayan shekarun da ka tara ka rage ba su isa cin kuɗin ba, lokacin kake ƙara tara su. To zuwa yaushe ne za mu gane cewa kuɗin nan bai kamata ya halaka mu ba? Bai kamata ya halaka mu ba. Allah ya sa mu dace. Duk wani abu da za ka yi, ka tabbatar da ka tambayi malamin da ka aminta da shi, ba wanda zai baka fatawan san ranka ba saboda kana mishi one love lokaci bayan lokaci. A'a, wanda zai gaya ma gaskiyar abin da ya fahimta, ta ma ko ba ta ma ba, don ka tsira da rayuwarka. Don ka tsira da rayuwarka. Kowa shi zai amsa ma kanshi tambaya a kabari, amma fatanmu shine mu gudu tare, mu tsira tare. Allah ya tsare mu, ya tsare mu da imaninmu. Alaramma, muna da aya ko? Na'am.
وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة. وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Na'am, an ce ku je ku amshi kuɗinku. Lokacin da Annabi ya ce duk wata riba yanzu an soke ta, an kawar da ita. Ku je ku, Allah ce ku je ku amshi uwar kuɗin. To sai zamana cewa a lokacin za ka je wurin ka ce wane ba ni kuɗi na, to ba su. Ai dama bashi ka bashi, kuma asali kun yi sai lokaci kaza. Kuma akwai sharaɗi dama, in ma lokacin ya yi babu, ƙara mashi lokaci za a yi, a ƙara mashi mene? Kun ga ba lalle ya tanaje su ba. To an ce ku je ku amsa. To sai ka je wurin wanda bai da shi. To sai Allah ce wa in kana zu usratin, idan wanda ake bi bashin sai ya zamana cewa yana cikin kunci. Usra shine dhiqul hal li ajli faqdil mal. Mun gane ko? Kunci na hali, kuncin rayuwa, amma kuncin da yake da alaka da rashin kuɗi. Kusan kuncin rayuwa kala-kala ne. To amma ka ce usra, kunci, amma kuncin da ke da alaka da mene? Da talauci. Yanzu ina da kuɗi amma insecurity kunci ne, ya kuntata mutane. To ba shine usran ba. Ya zama akwai tuta. Yau ce mutum na tukin tsaye. Shi yasa ake cewa jaishul usra, wanda suka yi fama da wannan babu. Sa'atul usra shine wannan lokacin da aka tafi wannan yaƙi cikin babu ɗin nan. To wa in kana zu usratin, idan wanda ka je wurin shi yana tare da babu kuma an san bai da shi ɗin, to fa naziratun ila maisara, to a jinkirta masa, a ɗaga masa kafa zuwa lokacin da Allah zai yalwace masa. Mun fahimta ko? A ɗaga masa kafa. Aka ce laifi ne ma mutumin da an san lalle bai da shi kuma a kai shi ƙara kotu akan sai ya biya bashi. Ba sakaci yayi ba, ba ganganci yayi ba, ba zalunci yayi ba, a bashi ne aka samu juyin juya hali, bai da shi an sani, kuma a kai shi kotu. Mutalabar wanda bai da shi laifi ne, ɗaga ma wanda bai da shi kafa kuma a wannan halin kuma aka ce wajibi ne. Allah ce fa naziratun ila maisara, a ɗaga masa kafa zuwa lokacin da zai samu. Yasa ko a doka an aka yi ana bin mutum bashi aka kai shi kotu aka gama mene, duk ƙarshen me za a ce? A bashi lokaci ya zai ya biya.
In an kai shi an ɗaure shi, ɗaurin zai biya bashi? A bashi lokaci kuma zai ci zan biya duk bayan wata-wata, ko a wurin 'yan sanda ko a kotu, kuma haka za a tsaya. To saboda haka rikicin bashi wani abu ne wanda yake yanda kake ka lallaba mutum ma dai ka bi 'yan dabaru ka samu kuɗin ka su fito. To in yana cikin kunci, Allah ce fa nadhiratun ila maisara, a ɗan jinkirta masa zuwa lokacin da zai samu. Wa an tasaddaqu khairul lakum, idan kuma kuna iya yafe masa kuma sadaka, to khairul lakum, ya fi zama alkhairi a gare ku. Kenan na farko inzar, na biyu ibra'u zimma. Na farko shine mene? Inzarul mu'sir, a ɗaga masa kafa zuwa lokacin da zai samu. Wannan na biyun kuma shine ibra'u zimma, a barrantar da shi, a ɗauke mai nauyin da ake bin sa, a ce to shi kenan ba komai, na yafe maka, Allah ya ƙara rufa mana asiri, Allah ya buɗa ma kowa. To wannan shi mustahabbi ne, kuma shi yana da falala shi ma. Allah ce in kuka yi sadaka to ya fi muku alkhairi in kun kasance kun sani. Mun fahimta? Sannan Muhammad Salih ibn Uthaymin ya ce maganan bashi da ake magana ba lalle sai wanda ka bashi bashin kuɗi zai dawo maka da shi ba. Wato duk wanda wani abu ya zama na cewa na haƙƙi ne zai baka, ya zama ya ƙuntata, kuma ka san ya ƙuntata, ka ɗaga masa ƙafa. Za mu ji hadisai kaɗan da suke nuna falalan wannan. Akwai hadisi wanda ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa duk wanda ya ɗaga ma wanda yake kunci na bashi, kun ajiye lokaci in an yi salari zai biya ka, kuma kai ka san cewa an masa rashin lafiya, an masa wannan, an masa wannan, babu shakka kuɗin sun tafi, sai ka ɗaga masa ƙafa. To kowane yini da ka ɗaga mai ƙafa ana rubuta maka ladan sadaka. In ka ƙara mai sati ɗaya, kullum ana rubuta ma ladan mene? Ladan sadaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wani hadisin yake cewa duk wanda ya jinkirta ma wanda yake bin sa bashi, ya ƙara mai lokaci, ko kuma ya yafe mai bashin gaba ɗaya, ko ya yafe mai wani ɓangaren bashin, to ranar alkiyama zai shiga inuwa ranar da babu wata inuwa sai inuwar Ubangiji. Kun ga ƙarin inuwa bayan wancan bakwai ɗin ko? To wannan ma wani ƙari ne. Abdullahi ɗan Mas'ud ya rawaito hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an yi ma wani mutum hisabi daga cikin mutanen da suka rayu gabaninku, sai aka bincika ba shi da wani alkhairi ko na sisin kwabo a rayuwarsa. Fala saddaka wala sallah, bai da ayyukan alkhairi, ko dai ya yi su ba a karɓa ba, ko kuma ba mai yawaita ayyukan alkhairi ba ne. Amma sai dai aka samu shi mutum ne mai mu'amala da mutane, yana yin transaction sosai da mutane. Kullum kuma abin da yake ce ma yaransa shine in lokacin amsan kuɗi yayi, ku je ku amso kuɗi, duk wanda bai da shi ku ɗaga mishi kafa. Mu ma muna fatan Allah ya ɗaga mana kafa sanadiyan haka. Allah ya ce mu muka fi cancanta da faɗin haka, ya je an yafe mishi, ya je an ɗaga mishi kafa. Mun gane ko? Hadisan sun zo da ruwaya daban-daban daban-daban, amma abin da hadisin ke nufi mu'amala yake ta bashi da mutane. Sai ce to in bai da shi a ƙara mai lokaci. Ƙarƙashin wannan, mutum ke haya a gidanka, sai lokacin biyan hayan yayi, sai bai da abin biya, sai aka ɗaga mashi kafa wata ɗaya. To ka shiga cikin wannan hadisin. Ba he bashi ka ɗauka ka bashi, wani haƙƙinka ne zai ba da kuma bai da shi yanzu. Kuma kar ku manta fa, in aka ɗaga ma mai haya ƙafa, ba fa banza ya ci wannan watan ba, zai mene? Zai biya ai har da shi. Kun ga an ɗaga mushi ƙafa ne na mene? Na bashin gidan, ba ya fe mai watan ake yi ba ai. To sai ka ɗaga ka ce to shi kenan, musamman mutumin ya yi haya shekara ɗaya, shekara biyu, kaza, bai yi disappointing ɗinka ba, bai yi failing ba. Wata shekara ta zo aka ɗan samu matsala, ai ya kamata a ɗan yi reasoning, sai a ɗan ba mutum wani grace na wasu kwanaki. Duk kwanakin da ka ƙara mishi ana nan ana rubuta maka lada, kuma bai rage ma komai a kuɗin hayan ba, za a baka cikakke.
Sannan kuma ranar alkiyama ana kyautata wa mutum zaton zai shiga inuwar da babu inuwa sai ta Ubangiji, sannan kuma zai sami yafiya da rangwame na Ubangiji.
To akramakallah, shi tela da na biya shi haƙƙin shi, ya kamata ya bani ma ya na ɗaga mai ƙafa.
Shi kuma wannan magana alkawari, a kiyaye alkawari. Mun gane ko?
Ok, in kada in ɗaga mai ƙafa tunda ba babu wani
A'a, wannan mu'amala ce yana da kyau, amma ba babin ba ne. Muna so mu relating abun ne ta yadda zai amfane mu cikin rayuwar mu ta yau da kullum. Wani ba gidan shi ba ne, amma shi ke kula da gidan. Barista ne, wani ba barista ba ne, dillali ne, wani a'a wakilci ne. Amma a zalzalar da yake yi, asalin landlord ɗin ko ledin inda ya sani ma zai ce me yasa. To duk sanda ka samu dama irin wannan, yi ƙoƙari ka zama sila na sassautawa a har a samu. Wallahi alkhairin yana da yawa. Wataƙila sai ga mutum duk ayyukan shi ba amsa ba, wannan ɗin ya zama sanadiyyar shigan mutum aljanna. A kuɗin makaranta ne, school fees ne, lokacin biya yayi mutum bai da halin biya, kuma an san yana ƙoƙarin biya, ya nemi cewa a ɗan ɗaga min ƙafa, to a ɗaga mishi ƙafa. Shi ma an shiga cikin mene? An ɗaga mishi ƙafa. Duk wannan bayanan Usaimin ya yi su a cikin littafin shi. Duk wani haƙƙi da ya kamata mutum ya yi, lokacin yi ya yi, bai da halin yi, sai aka ɗaga mishi ƙafa, to zai shiga cikin babin maganar hadisin nan. Ina fata mun fahimta. Allah ya ba mu ikon sassautawa. Allah ya sa mu ne damar sassautawan za ta zo hannunmu, ba mu ne za mu nemi a sassauta mana ba. Ba arziki ba ne? Ba arziki ba ne? To me yasa za ka yi wasa da arzikin? Allah ya baka arziki, kana da damar da za ka ɗaga wa mutum ƙafa kuma ba abin da zai ragu a cikin arzikinka, kuma ka ƙi. Kuma sai lokacin da aka juya, aka juya, aka juya, bayan da Allah baya yi, kuma abin ya koma hannun wancan, kai kuma ce to in ka samu ka ba da, mutum ya zama sirikinka. To dan Allah in mun samu dama ko yaya take, mu yi amfani da ita, mu nemi aljannan mu, mu nemi lahiran mu. Kada ya zama dama kake so ka samu kawai ka musguna ma mutane. Kai kuma da kake da haƙƙin mutane ba a ce ka miƙe ƙafa ba, kai ma ka yi ƙoƙari ka sauke nauyin mutane. Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah Ubangiji ya yafe mana. Allah ya ba mu ikon aiki da abin. Eh, na. Allah ya ba mu ikon aikatawa.
Saka da
Eh. Na'am.
Assalamu alaikum.
Eh. Ai ba matsala wannan. Ita ba ta da alaƙa da ribar. Na'am.
Malam,
Na ga hannayen sun yi yawa.
a shafi an yi gaba ɗaya an yi magana akan riba ne.
Eh.
To wannan ayan na illal ladzina amanu wa amilus salihat.
Eh.
To me ya alaƙanta da maganan?
Shi yasa na ce ai mun tsallake wasu abubuwa, amma dai ka san fassarar ai ko? Kuma ka san sakamakon. To shi kenan. Kamar yadda akwai jumla i'tiradiyya a cikin aya ma, a kawo aya sai a gitto da wani abu. To haka a cikin jerin giyar ayoyi akwai ayoyin da ake gitto su kuma suna da tasiri. Ai mai imani shi ke yin abin da aka faɗa a baya. Imani kawai da abin ba zai fitar da kai ba, sai an yi kuma aiki. Mafhum? Na'am.
Assalamu alaikum.
Musa.
Malam, ina so na yi wannan tambayar ne saboda na sani na gane cewa idan muna daga cikin waɗanda suke ba da shaida akan riba. Kamar mu malam estate surveyors and valuers ne, kuma yana ɗaya daga cikin aikin mu shine valuation na properties haka. Yi ma gida ko fili haka kuɗi haka.
Na'am. Mm.
To normally kamar yadda muka sani, idan kana son ka ci loan daga banki, banki suna da retained valuers nasu, suna kiran shi retainership. Za su tura ka a firm ka, za su ce ka je wannan firm ɗin ta yi ma wannan wuri naka kuɗi. Na'am, ka gane? So idan firm ɗin ta ma filinka ko gidanka kuɗi, akwai figures guda biyu da muke sawa.
Eh.
Akwai abin da muke ce ma open market value da kuma first sale value. Shi open market idan duniya na No, okay.
Malam, lecture kake yi fa?
Ina suna shi first sale value, malam.
Eh.
Banki tana son ta san cewa idan ta tashi sai da wannan gidan naka, nawa za ta sai da shi a sauri, saboda ba za ta tsaya jira ba.
Mm.
To yanzu kuma ba za ta baka wannan loan ɗin ba idan Mu ba da wannan shaida ba, malam.
Eh.
Yanzu mu ma muna daga cikin masu ba da shaidan riba ɗin kenan, malam?
Ba ku san me yake so ya sa ya ci bashin ba.
Ba mu san me yake so ya sa.
To a lallaba a rufe. Eh. Na fata mun fahimta. Sai waye?
Kamar maganar lecture da ɗaga ƙafa akan mutum kuna mu'amala da shi, ɗaga mishi ƙafa
Na'am.
Sai kasance kana mu'amala da mutum, sai ka ba shi abu, in ya siyar sai ya riƙe maka, sai ya je wani wuri ya siyo abu, sai ya juya maka abun shi kuma
Wannan ai zalunci ne. Wannan ai a fili yake. Sai a ƙwace a yi magani shi. Kuma matsalul ghani zulmun, wanda yake da ikon da zai biya bashi kuma ya riƙe ya ƙi biya, wannan kuma zalunci ne. Shi yasa na faɗa na ce kowa ya play nashi role ɗin. Wani lokaci wanda ake so a tausaya man shi kuma shine bai tausayin kanshi, bai tausayin ka. Zai zo ya ci bashin ka, za ka ɗaga mashi ƙafa, amma in ya samu kuɗi to ba shagon ka zai yi siyayya ba, sai ya tafi wani wuri kar ka gane cewa ya samu kuɗi. Sai ta ƙara ƙurewa kuma sai ya ƙara dawo maka. Ko in ya sai da kayan ma ya samu kuɗin kuma sai ya hidimar shi kai ya ƙi biyan ka. To duk irin abubuwan nan an fahimci mutum azzalimi ne, to unsur akhaka zaliman aw mazluman. Ina jin za mu yi haƙuri, tambayoyin da ake da su a yi min text ko a rubuta. In muna da hali gobe muna iya amsa a wurin karatu idan da rai da lafiya. In babu hali, against karatu na rana ita yau. Idan abun kuma na lalura ne, a cikin daren nan ne za ka zartar da shi. Idan tambayar cikin daren nan za ka yi executing amsar, kun ga wannan ya zama urgent abu ko? To kana iya gani na bayan sallah. Amma in ka san ba haka ba ne, ka ɗaga min kafa in je gida in ci tuwo, kada tuwo na ya huce.
Mu baƙi fa?
Ina fata mun fahimta. Baƙo daga yau zai bar garin? Shikenan? Allahu akbar. Amma kana da wakili da ya kawo ka. To ku yi haƙuri, shi baƙon nan a saurare shi. Eh, baƙonmu ne, mu girmama shi. Na'am.
To, kai wannan riba, sai aka zo aka sa maka shi a account naka. Ya za ka yi ka mai da ainihin shi riban ka cire ainihin tsaban kuɗin naka na nan?
Kai baka san asalin kuɗinka ba?
Ka san kuɗi, asalin kuɗinka.
Eh.
Sai kuma aka zo aka sa maka, kamar shekara guda aka samu riba ɗin.
Aka samu interest, eh.
Yes, aka sa maka, to ya za ka yi da wannan?
Yawwa, shikenan wannan kimar wannan kuɗin, duk da ke malamai suna da fatawa guda biyu. Wasu daga cikin malamai suka ce ba ruwanka da shi. Wasu suka ce ai za ka iya cewa arna za a ɗauka, za a ƙarfafe su da shi, za a yi kaza, a yi kaza. To ai dama ba naka ba ne. Dama ba naka ba ne. Baka ba da wata gudunmawa ba. Wasu suka ce a'a, sai ka amsa, ai account ɗinka ne, ba mai iya cira kuma kai ne ko? Ka amsa amma sai ka je ka yi disposing ɗinsa. Mun gane ko? Abin da aka ce ka disposing kamar ka yi bola. Mun fahimta ko? To amma in this case zaka ba wani mabukacin da ba nauyinka zai sauke maka ba. Kuma ba za ka yi shi ba ne taqarruban ila Allah. Za ka yi shi ne takhallusan, don ƙoƙarin guje ma haram, ba don neman lada ba. Amma Allah zai iya baka lada na jin tsoronsa da kai, kana iya ci, ba mai ce maka me yasa, ba mai tuhumar ka. A constitution ma halal ɗinka ne, malal ɗinka ne, amma ka ce a'a, Allah ya hana ni, ka je ka yi, to za ka samu ladar wannan, amma ba ladar sadaka ba, sai a ba wani mabukaci. In kana biya ma wani school fees, ba za ka bashi ba, tunda indirectly ka ci ne. Dan in baka ma bashi ba, dama za ka biya mishi. To yanzu ka yi saving kuɗin da za ka bashi ne, ka bashi wancan, so indirectly ka ci. Wanda bai da alaƙa ta ɗaukan ɗawainiyarsa a kanka, to shi za ka iya ba asusun marayu, makaranta, masallaci, makamantansu. Mutum zai iya yin wannan. Mun gane ko? To Allah ya sa mu dace. A yi haƙuri, abin da na faɗa mu yi haƙuri mu tsaya a kai, lokaci ya tafi, mun wuce awa 1. Kar a manta gobe Tasu'a. Gobe Tasu'a, a daure a yi azumi. Mun karanta hadisi karatunmu na rana ita yau ko? Watan nan da muke ciki babu wani azumi, hadisin Muslim, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi soyuwa a wurin Allah bayan Ramadan sai azumin da za ka yi a wannan watan. Gobe akwai Tasu'a.
Jibi akwai Ashura. So a daure a azumci wayannan kwanakin. Wani zai iya tambaya na, to gobe akwai karatu, to me zai hana? Kawai idan ka yi azumi shikenan sai mun fasa karatu? Idan kai acici ne, ba za ka iya haƙuri da ɗan ruwan nan da ɗan dabino mu yi gama karatu ba, ba a ɗaura ma lalle ka zauna ba. Mutum zai iya zuwa ya ci abinci. Wani azumin ma dama ba yi zai ba, amma muna kwaɗaitar da kai ka yi. Akwai tarbiyya da ya kamata mutane su riƙa koya, musamman ɗalibin ilimi, musamman a rayuwa irin wannan. Kakka ce wai ni na saba lalle wai in na yi azumi he na ci abinci lokaci kaza. Ka koya ma kanka wata tarbiyya dan gobe. Nawa suka zo da watan Ramadan, wasu da Arfa, a hold up magariba ta tare su a hanya da ake gyaran hanya, ruwan da za su siya su sha ma babu. Sai da aka, ba maganan gora ake ba wannan lokacin. Wanda ya samu na leda ya sha shine tsallakakke. Ruwan ake nema a sha babu. To wanda bai da ɗan tarbiyyan ɗan juriyan wani abu, in irin wannan ya same shi kuma sai ya zama suna wani gari wai sheme. Sai sheme kawai gaba ɗaya a wurin. To saboda haka mu a matsayin na almajirai mu koyi wannan tarbiyyar. Gobe akwai azumin Tasu'a, jibi dama ba karatu, ko ba haka ba ne? So muna kwaɗaitarwa kuma 'yan uwa a samu dabino. Mun taɓa irin wannan wata shekara, wani abu ya faɗo weekend irin wannan, wasu su taimaka a kawo dabino mabukata su ci, kamar yadda ake Ramadan. Ɗaya biyu mutum ya ci ya sha ruwa sai a raka zuwa isha'i. Illa iyaka kawai karatu ba za a tsawaita ba. Na in ya wuce dabino shi ma, masha Allah. Allah ya ba da ikon yi. Allah ya ba da ikon yi. In kana da ikon kawo dabino ko na naira 10, kai ma ka kawo ka ba makwabcinka. Na ga wani bakin shi har kunne. Yawwa, kun so an ce wai na banza bai ɓata ciki. To kowa ya musharaka cikin aikin alkhairin. Allah ya ba mu ikon aikatawa. Allah ya ba mu ikon aikatawa. Masu tambaya su yi haƙuri, ko a rubuta ko a yi mun text. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.